Babin rahotanni, za a ji ƙarin bayani kan hukuncin da wata kotun ɗaukaka ƙara ta yanke a Abuja kan rikicin masarautar Kano. Kamar kowane daren ranar Juma'a, yau ma muna tafa da shirin Tubalin Tsaro wanda Hassan Maina Kaina ke gabatarwa, inda yau shirin zai dubi yadda rashin tsaro ke shafar zirga-zirgar kasuwanci tsakanin Nijar da Chadi. Amma yanzu sai a gyara zama a sha labaran duniya.
Assalamu alaikum masu sauraro, ga labaran duniya. Mai magana da yawun Kremlin Dmitry Peskov ya faɗa yau Juma'a cewa akwai alamun nasara mai rauni a game da batun tayin tsagaita wuta tsakanin Ukraine da Rasha, biyo bayan ganawar manzon Amurka na musamman da shugaban Rasha Vladimir Putin a Moscow. Peskov ya ce duk da cewa akwai sauran aiki a gabanmu har yanzu, Putin ya bayyana goyon baya ga matsayar shugaban Amurka Donald Trump. Mai magana da yawun Kremlin din ya ce dukkanin ɓangarorin biyu sun amince da buƙatar a tattauna tsakanin Putin da Trump, inda ya ƙara cewa da zarar Witkoff ya isar da wato sabbin bayanai ga Trump, za a tsaida lokacin ganawar tasu. A wani labari mai alaƙa da wannan kuma, manyan jakadun rukunin ƙasashen nan bakwai da suka yi fice a fannin siyasa a duniya G7 yau Juma'a sun buƙaci Rasha ta amince da tayin da Amurka ta yi mata na tsagaita wuta a yaƙin da take yi da Rasha. Mun yi kira ga Rasha da ta yi motsi ta hanyar amincewa da tayin sulhu akan wato daidaitattun bukatu da kuma kaddamar da su gaba ɗaya. Abinda jakadun suka shaida kenan cikin wata sanarwar haɗin gwiwa da suka fitar bayan ganawar da suka yi a ƙasar Canada. Mun tattauna akan ɗaukan wasu matakai akan Rasha idan har ya kasance ba mu samu amincewarta akan tayin sulhun ba, wanda ya haɗa da ƙaƙaba mata wasu sabbin takunkumai, gindaya wa ƙasar wato gindaya wa Rasha sharuɗa akan harkokinta na mai da kuma ƙarin tallafi ga Ukraine da wasu abubuwan. Fadar White House ta ce a jiya Alhamis ne jakadan shugaban na wato shugaban na Amurka Donald Trump na musamman Steve Witkoff ya gana da shugaban Rasha Vladimir Putin. Manzon Majalisar Ɗinkin Duniya na musamman a Siriya ya yi kira da a kawo ƙarshen tashin hankali da kuma tabbatar da kare fararen hula, yayin da ƙasar take fama da wani sabon tashin hankali watanni 3 bayan hamɓarar da gwamnatin shugaba Bashar al-Assad. Geir Pedersen ya yi wannan kira ne yau Juma'a, wanda ya dace da zagayowar ranar da aka fara zanga-zangar goyon bayan mulkin demokuraɗiyya a lokacin gwamnatin Assad na 14, wanda shi ya zama silar yaƙin basasar da aka shafe shekaru sama da 10 ana gwabzawa. Iyalai sun ci gaba da alhinin rasa makusantansu, sannan al'ummomi sun ci gaba da kasancewa a ɗaiɗaice, kuma har yanzu miliyoyin mutane sun rasa matsugunansu, sun rasa matsugunansu, sannan mutane da dama sun dage a ƙoƙarin gano danginsu da suka ɓace. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashin Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yawan tsuntsayen Amurka suna raguwa sosai a bisa bayanan wani rahoto da haɗakar ƙungiyoyin kimiyya da masu kula da gandun daji suka wallafa jiya Alhamis. Rasa muhallansu da sauyin yanayi na daga cikin abubuwan da ke kan gaba gaba da gudunmawa ga raguwar yawan tsuntsayen, bisa rahoton yawan tsuntsayen Amurka na 2025. Rahoton ya nazarci sama da nau'ukan tsuntsaye 100 da yawansu ya kai matakin karewa a sanadiyar rasa rabin dangin tsuntsayen da aka samu cikin shekaru 50 da suka gabata. Rahoton ya nuna cewa alkaliman yawan tsuntsayen suna raguwa a wuraren da suke, kuma cikinsu har da dangin agwagi da a baya ake yabawa da nasarar kare su. Yayin da wasu matasa a ƙasar China suka amince da ɓata lokaci sosai akan yanar gizo, da dama daga cikinsu suna da shakku akan sabbin matakan da gwamnatin ƙasar take shirin ɗauka da zimmar takaita lokacin da matasan China suke kashewa akan yanar gizo da kafafen sada zumunta. A tattaunawar da aka yi a wani zauren siyasa da ake gudanarwa a duk shekara a China, wanda aka kammala a birnin Beijing cikin makon nan, wani tsohon ɗan wasar kwando a duniya Yao Ming ya buƙaci a takaita lokacin da matasa suke kwashe kashewa a kan yanar gizo a China.
Yawo yana yunkurin samar da wani tsari da zai tilasta wa yara kashe duk fasahohinsu na laturoni na tsawon wuni guda a kowane zangon karatu, sannan su fita waje su kuma motsa jikinsu.
To, Aisha Ma'azu aka saurara da labaran duniya daga sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To, yanzu kuma bari mu shiga babin rahotanni. Kamar yadda aka ji, yau wata kotun ɗaukaka ƙara mai zaman a Abuja ta yanke hukunci kan rigimar masarautar Kano cewa a koma kan matsayin da ake tun kafin a rusa sabbin masarautun Kano a baya-bayan nan, kuma tun kafin a sake nada Mai Martaba Muhammadu Sanusi na biyu. Bayan wannan hukuncin, wakilin sashen Hausa a Abuja, Umar Faruk Musa, ya tuntuɓi wani lauya mai zaman kansa mai suna Nasiru Sa'id don ya mana fashin bakin wannan hukuncin, sai ya ce.
Wannan hukunci da kotun ɗaukaka ƙara ta yanke a yau 14 ga watan Maci kamar umarni ne da kotu ta ba da. To, a wannan umarni da yau aka ba da, umarnin da aka ba da shine a koma matsayin da ake kafin a zo kotu. Matsayin da aken kuma shine ba a riga an yi wannan doka da ta dawo da sabon sarki Sanusi Lamido Sanusi a matsayin sarkin Kano ba, kuma ba a riga an ruguza masarautan Ƙaraye da Rano da Gaya da kuma Bichi ba. To, kaga ma'ana a wannan hukuncin na yau kamar ana cewa ne a koma a tsohon matsayin da ake, a jira abin da kotun koli za ta ba da hukunci to.
Amma kuma ta ce za ta jira hukunci daga kotun koli, shi zai tabbatar da abin da za a zo wannan kotun kuma a sake duba shari'ar kuma ko?
Eh, wannan haka yake. To, ai kaga ma'ana a bayyana shine yanayin da ake kafin a zo kotu shi za a koma, yanayin da lokacin Aminu Ado Bayero shine sarki, ta ce a koma status quo ante bellum, ma'ana a koma matsayin da ake kafin a yi wannan doka har a zo gaban kotu.
Lauya mai zaman kansa Nasiru Sa'id kenan a tattaunawa da ne da shi a Abuja. A waje ɗaya na tuntuɓi Alhaji Aminu Babba Dan Agundi, wanda tun farko shi ne yasa wannan kara a kotu, domin in jiya da suka ɗauki wannan hukunci.
Idan Supreme Court ta ce kowane layi ta bi, ko mu ko shi, shi za a zauna a kansa. Shi ne abin da yake Supreme Court take. Ai abin da ya sa ma aka yadda a tsaye da hukuncin Court of Appeal, saboda sun ce ai wannan shari'a za ta zama ko a kaina ko a kansu. Don haka bai kamata a bar sarkin Kano Sunusi bayan sun karya doka ta ƙin bin hukuncin kotu ya kuma ci gaba da fare da gabatar da kansa a matsayin sarki ba. Wannan kuskure ne. Don haka ta hana shi. Saboda haka daga nan zuwa lokacin har da Supreme Court za ta yi hukunci, yanzu as a today sarkin Kano Aminu shine sarki, sai kuma abin da Supreme Court ta yi.
Alhaji Aminu Babba Dan Agundi kenan. Yanzu dai sarauta a jihar Kano ta koma ruwa, domin har yanzu tana tangal-tangal, ba wani zai tabbatar cewa shine hakikanin sarkin Kano sai nan da 'yan watanni ko kwanaki idan kotun koli ta yi wani hukunci. Umar Faruk Musa, Amurka, a Abuja, Najeriya.
A gaida Umar. To, daga Abuja kuma bari mu kaɗa Kano, inda ɓangarorin biyu suka mai da martani kan wannan hukunci na yau. Mahmud Ibrahim Kwari, gare ka.
A ranar 10 ga watan Janairun bana ne kotun ɗaukaka ƙara ta Abuja ta zartar da hukunce-hukunce guda biyu game da wannan batu. Na farko shine cewa ta rusa hukuncin babbar kotun jihar Kano ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Amina Adamu Aliyu, wadda ta tabbatar da Muhammadu Sanusi na biyu a matsayin sarkin Kano, da kuma dokar da ta dawo da shi karaga, wadda gwamnan Kano Abba Kabiru Yusuf ya rattaba wa hannu bayan majalisar dokokin jihar Kano ta tabbatar da ita. Hukunci na biyu shine kotun ɗaukaka ƙarar ta ce babbar kotun tarayya ta Kano ba ta da hurumin shiga harkokin sha'anin masarautu. Hakan da yana nufin nasarar da Aminu Babba Ɗan Agundi ya samu a gaban kotun ta rushe baki ɗayanta. Al'amarin da ya sanya ya garzaya gaban kotun ɗaukaka ƙara saboda rashin gamsuwa. Farfesa Mamman Lawan Yusufari na cikin ayarin lauyoyin da ke kariya ga ɓangaren Aminu Babba Ɗan Agundi da kuma Sarki Aminu Ado Bayero.
To kafin kotun koli ta yanke wannan maganar shine Aminu Babba Ɗan Agundi ya shigar da roƙo a gaban ita wannan kotu ta ɗaukaka ƙara ɗin. Ya ce to hukuncin da kuka yi na 10 ga watan Janairu ɗin nan ban yarda da shi ba, na ɗaukaka ƙara. Amma kafin a saurare ni a kotun koli ina son ku dakatar da zartar da hukuncin. A tsaya a matsayin da ake da kafin ku yi hukuncin. To wannan roƙon ne aka ji shi Talata da ta gabata. Yau kuma ranar Juma'a.
Ta ce ta yarda da wannan roƙon da shi Aminu Babba Ɗan Agundi ya shigar, ta jinginar da zartar da hukuncin da ta yi har sai lokacin da kotun koli ta saurari ɗaukaka ƙararsa ta yi hukunci a kai.
Sai dai gwamnatin jihar Kano ta yi martani dangane da wannan hukunci na yau Juma'a. Barista Haruna Isa Dederi shine kwamishinan shari'a kuma babban attorney na Kano.
Ba wani abu sabo ita wannan kotun ɗaukaka ƙara ta yi ba. Kamar yadda ka sani, ita hukuncin kotun ɗaukaka ƙara kamar yadda ta yi shi shine mai martaba Sarki Khalifa Muhammad Sanusi babu wani abu da ya taɓa ainihin kujerarsa tun asali a bisa hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta yi. Kuma hukuncin sai ya nuna ma a tabbacin cewa ita babbar kotun tarayya ta Kano a wacce ta yi hukunce-hukuncen da ta yi, to ta yi su bisa kuskure domin ba ta da hurumi. Wannan shine hukuncin kotun ɗaukaka ƙara. To kaga wannan yana nuna kenan cewa duk wata hujja da Aminu Babba Ɗan Agundi, wanda shine mai ƙara kuma shi ya ɗaukaka ƙara, ya dogara ga leta, ta faɗi.
Yanzu dai gundarin ita wannan shari'a kan takaddamar masarautar Kano na gaban kotun kolin Najeriya. Mahmud Ibrahim Kwari, Muryar Amurka, daga Kano, Nigeria.
To a gaida Mahmud da wannan rahoton, yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin na Tubalin Tsaro. A shirin na wannan mako za mu duba yadda matsalar tsaro ke kawo cikas tsakanin ƙasashen Nijar da ƙasar Chadi, musamman ɓangaren zirga-zirgar sufurin kayayyaki.
Yanzu ya kai shi direban da ma ya ɗauki kayan a ɗarɗar yake. Hanya ce wadda kawai sai dai in an ga kaje ka sauke lahiya.
Niyar kasuwa ce wanda nake ma'amalan kasuwanci tsakanin jihar Diffa da kasan Chadi. A gaskiya muna samun ƙalubale sosai na rashin tsaro wajen shigar da kasuwancin kayanmu tsakanin Difa zuwa Chad.
Wannan hanya 'yan kasuwanmu suna tafka asara mai yawan gaske. Na bana kuma abun ya fi kowane shekaru ma. Domin idan motoci suka ɗauko kayayyaki suka kamo hanyar, akwai 'yan fashi na 'yan Boko Haram da wasu 'yan fashi ma da suke kwashe kayan mutane sakamakon rashin kyawun hanya.
Toma Dalla. Fargabar rashin tsaro tsakanin jihar Diffa a jamhuriyar Nijar da kuma makwabciyar ƙasar Chadi na ƙara kankama, al'amarin da ke sanya zulumi a zukatan 'yan kasuwa da direbobi da ke kai komo a tsakanin ƙasashen biyu. Abokin aiki na Haru Sule Rashidu daga birnin Difa ya mana nazari, ga kuma ƙarin bayanin da ya haɗa mana.
A yanzu haka dai a iya cewa hulɗar zirga-zirgar kasuwancin da ke tsakanin jihar Diffa ta jamhuriyar Nijar da ƙasar Chadi na ci gaba da fuskantar koma baya sakamakon fargabar rashin tsaron da ya addabi kan iyakokin ƙasashen biyu. Wani lamarin da tuni ya fara jefa direbobi har ma da 'yan kasuwa a cikin wani yanayi na fargabar shigar da kayayyakin su. Abdul Leko na zama ɗaya daga cikin direbobin jihar ta Difa da ke gudanar da mu'amalar zirga-zirgar sufuri tsakanin jihar Diffa da ƙasar Chadi. Ya yi ƙarin bayani yana mai cewa.
Zarga-zarga tsakaninmu da Chadi wahala sosai ma ta huce inda ake tamani, tunda ka gani yanzu ya kai shi direban da ma ya ɗauki kayan a ɗarɗar yake. Hanya ce wadda kawai sai dai in an ga kaje ka sauke lahiya. In ka diba fannin 'yan kasuwan ma, abinda mutum yake saya na miliyan 2, miliyan 3, yanzu da kyar ya samu ya so shi na miliyan 1. Mu ta ɓangaren ma jigilan masu kaiwa ɗin kenan, abin da kake ɗauka, irin lodin da kake ɗauka, overload nan, yanzu bai yiwa samu, tunda kayan babu shi isasshe yadda za ka samu har ka samu irin yadda kake so. Kenan kaga komai ya ragu ta nan wurin ma.
Su ma dai a nasu ɓangare 'yan kasuwa na kokawa game da wahalhalun da suke fuskanta na rashin tsaron da ke ci gaba da addabar su, musamman a lokacin da suke yunkurin shigar da kayayyakin su. Hajiya Jamila Garba 'yar kasuwa ce da ke gudanar da al'amuran kasuwancin ta daga jihar Diffa zuwa ƙasar Chadi.
Niyar kasuwa ce wanda nake ma'amalan kasuwanci tsakanin jihar Diffa da kasan Chadi. A gaskiya muna samun ƙalubale sosai na rashin tsaro wajen shigar da kasuwancin kayanmu tsakanin Difa zuwa Chad. Muna kiran gwamnatocin waɗannan ƙasashe biyu, Difa da Chadi, na ganin cewa sun kama na ƙarshen wannan matsalan ta rashin tsaron da ya addabe mu.
To koya ƙungiyoyin sufuri suka ji game da faruwar wannan lamarin na rashin tsaron da ke ci gaba da addabar wasu daga cikin mambobinsu, musamman a lokacin da suke shige da fice kan iyakokin jihar Diffa da ƙasar Chadi? Tambayar kenan da newa Alhaji Mansur Mamman Abdullahi da ke zama magatakarda na ƙungiyar ƙananan motocin sufuri a nan jihar Diffa.
Fisabilillahi, matsalan tsaro tsakanin Gingimi da Chad nan ma an yi ta tare mutanenmu, ko kuma tsakanin Kablewa zuwa Gingimi nan ma an yi ta ɗaukar direbobi ana saka wasu an da su daji.
An ɗaura musu kuɗi a gidan fasaje ko a kashe wasu ko kuma a caje abin da gare su gaba ɗaya ɗauke. Kuma can tsakanin Chad, inda ka shigo Labirin zuwa Gingimi, to nan ma yawanci ana samun matsala. Yanzu motan ka ta lalace, hankalinka a tashe ne. Kuma kwanta muna fatan su ɗauki mataki, tunda kullum ɗaukar mutanen ana yin shi, kuma talaka ne suke wahala, kuma a ɗaura ma mutum kuɗi ya biya, yana da bai da, dole sai an nemo an yanda za a yi a biya.
Ko ba ga kalubalen rashin tsaron da ya dabaibaye al'amura na ayyukan sufuri da kasuwanci tsakanin jihar Diffa ta jamhuriyar Nijar da ƙasar Chadi. A yanzu haka dai irin wannan matsalar na ci gaba da addabar sauran ƙasashen yankin tafkin Chadi da ke gudanar da mu'amalar zirga-zirgar hulɗar kasuwanci tsakaninsu da ƙasar ta Chadi. Akan wannan batun ne ma sa na tuntuɓi Abdulrazak Garba Bani, ɗan jarida ne kuma mai fashin baki a ƙasar ta Chadi. Ya yi ƙarin bayani a hirar da ne da shi ta watalho.
'Yan kasuwa na ƙasashen nan guda uku, wato na Chadi da kuma Kamaru da Najeriya kanta ma, Muhammad da ƙasashe makota, suna koka sosai na irin wato wahalhalu da suke fuskanta a wannan layi da ya hada daga bakin N'Djamena da garin Kusuri da ke liƙe da N'Djamena, sannan kuma ka ɗau wannan titin zuwa Fatakol kan iyakan Najeriya da Kamaru zuwa Dikuwa, daga Dikuwa zuwa a cikin Maiduguri. Wannan hanya 'yan kasuwanmu suna tafka asara mai yawan gaske. Na bana kuma abun ya fi kowane shekaru ma, domin idan motoci suka ɗauko kayayyaki suka kamo hanyar, akwai 'yan fashi na 'yan Boko Haram da wasu 'yan fashi ma da suke kwashe kayan mutane sakamakon rashin kyawun hanya. Inda talakawa 'yan kasuwa na wayannan ƙasashe, ba wai 'yan ƙasar Chad kaɗai ba, sun ta kiran gwamnatocin ƙasashensu da sunan Sabil Tema a gyara wannan titi domin ya sauwaƙa musu harkokin kasuwanci. Wannan hanya ya kawo cikas sosai ga 'yan kasuwa. An yi koke-koke, amma gwamnatocin wayannan ƙasashe har rana ita yau ba abin da aka tsinana domin gyara wannan layi tun samun 'yancin kai har zuwa wannan rana ta yau.
Dama dai kalubalen rashin tsaro ya jima na addabar iyakokin jihar Diffa da ƙasar Chadi. To sai dai a yanzu haka mahukuntan ƙasashen biyu sun ayyana cewa za su yi duk mai yiwuwa domin ganin an magance wannan matsalar. Gwamnan jihar Diffa da cewa General Ibrahim Bagadoma ya yi ƙarin bayani yana mai cewa.
Sanin kowa ne cewa da Niger da Chad makwabtan juna ne, kuma muna fama da wannan 'yan ta'adda da suka addabe mu yau shekara tahi 10, kuma mun samu umarni daga shugabanninmu, Son Excellence Muhammad Idris Deby, shugaban ƙasar Chadi, da Son Excellence Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasar Nijar, cewa mu ɗauki dukkan mataki da ya kamata ganin cewa mun tabbatar da kwanciyar hankali a tsakaninmu da makwabtanmu na Chadi.
Da ƙarshe dai masana na hasashen cewa muddin waɗannan gwamnatocin ƙasashen biyu, wato na jihar Diffa da na ƙasar Chadi, ba su yi yunƙurin gaggauta shawo kan wannan matsalar ba ta rashin tsaro, to fa akwai yiwuwar waɗannan ƙasashen biyu da ke maƙwabtaka da juna za su iya fuskantar kumatsar tattalin arziki.
A gaida Haru.